A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yau liman yayi huɗuba, yawancin ta gaba ɗaya ayoyin Qur'ani yayi ta ja, wadda dalilin da yasa yayi ta irin wannan kasancewar abin da ke faruwa tsakanin Falasɗin da kuma Isra'il, wanda kowa ya sani a cikin wannan sati zuwa kwana 10 da suka wuce, haka kurum muka wayi gari cewa ana yi musu lugudan wuta ta sama, ta ƙasa, ta ko'ina, ana ta kashe su, ana lalata musu gidajensu, an rufe su ta ko'ina, an hana ba da dama a ba su gudunmawa kowace iri, wala ta magani ko ta abinci, kuma an katse musu wuta da ruwa. Ya ilahi, wace irin masifa ce wannan? Wani irin bala'i ne wannan? To abin da muke fata, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi cewa ma balaga shay'an zurwata sanamihi illa naqas. Babu wani wanda ya isa ya kai wani abu ya kai ƙololuwar ƙololuwar, highest peak kenan, face sai ya naƙasa, ya yi ƙasa. To wallahi tun da muke jin labarin yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Falasɗin, ba mu taɓa jin irin wannan ba, ba mu taɓa ji ba. Da haka muna fata Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa wannan shine ƙarshe na abin da zai faru da Falasɗin a tsakaninsu da Isra'ila. Allah ka ruguza su, Allah ka ruguza Yahudawa maƙiyan Allah. Ubangiji Allah ka rusa su, Allah ka rusa su da hannunmu, da hannun muminai, da hannun masoyin Allah, duk wani masoyin Allah. Ubangiji Allah ka ƙarfafe mu. Duk da cewa an kawo iyakoki an saka na ƙasashe, an kawo waɗansu ƙa'idoji na cewa ba za ka tafi wata ƙasa ba sai ka yi biza tukunna. Kuma samun biza zuwa abin da zai kai ka Isra'ila ko Falasɗin, wallahi a yau idan dai ba kai wane ba ne ba ka isa ba, ka isa ba ka je wannan gurin, ba ka isa ba, saboda irin yadda suka tsara babu wani wanda zai iya zuwa ya ce wai ko da a wayance ne zai kai wa. Yanzu kai zuwa America ma sai ya fi maka sauƙi akan zuwa wannan wajen. Kuma sannan abin mamaki a yau idan da wata ƙasa ta musulmi za ta buɗe baki ta ce tana goyon bayan su, sai a yi mata ca, ko a ce wai ta nuna addinin musulunci ko menene. To mu tambayar mu a yanzu, me yasa America, me yasa Joe Biden a matsayin shi na shugaban ƙasar America ya fito da kansa ya faɗa ya ce suna goyon bayan Isra'ila 100% akan yaƙin da suke a Falasɗin? Falasɗin ƙasar su ce? Me ya alaƙar da take haɗe da su? Ya kamata mu tambayi kanmu a nan. Idan musulmai su suna ganin cewa wai su ba sa alfahari da addininsu ko suna kunya a ce wai suna kare musulunci, akwai inda ma suke jin kunya a ce su musulmai ne ma wallahi. Dan akwai wa'inda ko shiga ba su iya yi wadda za ta nuna cewa wai su musulmai ba ne, saboda suna jin tsoro ko suna jin kunya. Akwai wanda wataƙila a ɗabi'ar su yau idan za su je ƙasar Turawa, wallahi sallah ma ba su yi ba, sun gwammace su tara ta idan sun dawo gida su yi. To duk mutumin da zai ce kullum zai tara sallah sai ya dawo gida zai yi saboda baya so wai yayi sallah a cikin mutane don kar a san shi musulmi ne, ko kuma ya ringa ganin wai ai wai kamar in yayi sallah a cikin mutane kamar wata riya yake ko wata show off yake, to ya tabbata cewa wallahi wata rana ba zai yi wannan sallar ba. Sallah ƙwaya ɗaya ma yaushe mutum ya iya yin ta kullum da kullum, ballantana ya ringa tara kansa bashi? Ya binciki kansa kuma ya binciki imaninsa. Don haka abin da ake so shi musulunci nan addini ne da Allah ya yarda da shi, ya ce inna dina inda Allahil Islam. Babu wani addini da Allah ya yarda da shi sai addinin musulunci. Kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya faɗa la ikraha fid din, babu tilas. Ba za mu tilasta mutum mu ce dole ya musulunci ba, amma idan ya shigo dole ne mu tilasta shi ya tsaya ya aiki. Idan ba haka ba kuma ai consider ɗin shi as ya yi ridda, a ɗauki matakin da za a ɗauka a kansa. Idan kuma shi mai saɓo ne, dole ne a yaƙe shi, a jajirce. Sannan kuma idan mutum ya zalunce ka, ya danganta, idan kana so ka ɗauki fansa da kanka in za ka iya, idan ba za ka iya ba ka kai ƙara a karɓo maka haƙƙinka. Idan kuma kana ganin cewa za ka iya yin haƙuri fi sabilillahi, to Allah ya ce wannan ma lamari ne mai yawa. Amma abin da ya shafi addinin musulunci ba Allah bai ce ka yi haƙuri ba. Duk wanda ya taɓa musulunci ya zamanto touch one touch fire, touch one touch all. Idan ka taɓa musulunci ka taɓo kanka wuta, ka taɓo kanka bala'i. Wannan ita ce kaɗai hanyar da musulmai za su samo wa kansu tsira. Da haka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, ku yaƙi mushrikai gaba ɗaya kamar yadda suke yaƙar ku. Sannan kuma Ubangiji a wata ayar ya ce atakhshawnahum wallahu ahaqqu an takhsha. Wato kuna jin tsoron su ne ba za ku yaƙe su ba, alhalin Allah shine wanda ya fi cancanta ku ji tsoron sa. Me kuke jin tsoro? Me mutuwa kuke jin tsoro? To ai mutuwa ko da za a baka shekara 1000 wata rana za ka mutu, to wallahi da ka mutu a wulaƙance gwara ka mutu a ɗaukake. Da haka duk mutumin da ya mutu sakamakon yana yin jihadi, Ubangiji ya ce la tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum rabbuhum. Wato kar ka taɓa zaton wa'inda suka mutu sakamakon an kashe shi don suna so su ɗaukaka kalmar Allah, wannan ya zama sanadin ajalinsu, wallahi kar ka zata mutuwar su wai mutuwa ce ɗaya da wanda kawai ya mutu haka. Ce wallahi ba ɗaya ba ne, a raye suke, suna ƙarƙashin al'arshin Allah. Sannan Allah yana faranta musu, yana ba su jin daɗi kala-kala. Suna cikin inuwar al'arshi, rana ba ta dukan su, suna murna, suna cewa duk wannan jin daɗi saboda kawai an kashe ni. Sai Allah ya ce da su ai tukunna ma jin daɗi tukunna, sai kun shiga aljanna sannan za ku daɗa jin daɗi, saboda ana muku albishir cewa Allah khawfun alaikum wala Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu wani tsoro, babu wani baƙin ciki. Me tsoro? Babu wuta, aljanna ce za ku shiga, ita kuke jira kawai. Ranar tashin kiyama kuke jira gurin a buɗe aljanna kuma ku shige ta. Sannan kuma ba wani baƙin ciki saboda ba wuta ce makomarku ba. Wani baƙin ciki da za ka yi a duniya yanzu ai ya wuce, an share shi. Da haka Ubangiji ya ce qatilukum min haisu qatalukum wa akhrijuhum min haisu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wato ku yaƙe su ta inda su ma suka yaƙe ku, sai da suka tsokane ku tukunna sannan kuka mai da martani. Ku fitar da su ta yadda suka fitar da ku, saboda ƙasa ta Allah ce. Innal arda lillahi, haka Ubangiji ya faɗa, ƙasa ta Allah ce. Yurithuha man yasha'u min ibadi, yana gadar da ita ne ga wanda yake so. Amma da ƙarshe me ya ce? Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawar makoma ta masu tsoron Allah ce. Duk wanda bai tsoron Allah ba, ba shi da gadon ƙasar nan ta duniya. Da haka mu ji tsoron Allah, mu tabbata kuma mu yi addu'a. A yanzu ko da ba mu da iko mu tafi Isra'ila, muna da ikon mu kafa ƙungiyoyi masu ƙarfi na musulunci, mu bayar da abin da muke da shi mai tsada fi sabilillahi saboda ɗaukar kalmar Allah. Domin kasancewar addinin musulunci a cikin ‘yanci shine ‘yancin mu. Kuma addinin musulunci ba na Larabawa ba ne ba su kaɗai, ba na wata al'umma ba ce, addinin musulunci na kowa da kowa ne a ƙarƙashin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu fahimci wannan. Idan ba mu fahimci wannan ba, ba za mu haɗa kai mu ɗauki kanmu cewa ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, sannan kuma mu yaƙi wanda yake maƙiyin mu ko daga ina ba ne. Mun manta da cewa ba ƙabilar mu ɗaya ba, ko ba kalar fatan mu ɗaya ba, ko ba harshen mu ɗaya ba. Idan muka cire wannan jahilcin da shirmen, shine za mu haɗa kai mu zo mu samo wa kanmu musulunci da musulmi, mu samo musu mafita da ‘yanci. Allah ka ba mu iko.